Malam Zelani?
Ah, ma Saidu.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Kai kai kai, barka da zuwa.
Yawa, ya gida?
An zo lafiya ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Ya yara?
Alhamdulillah da godiya.
Masha Allah.
Ai yayi dai ko?
Wannan shine yasa na biyo wajenka. Dan din zo ƙara maka godiya.
Haba, haba ma, kai malam. Wannan ai ba komai ba ne.
Haba Malam Saidu. In a wajenka ba komai ba ne, ni a wajena komai ne. Man Saidu, yau shekara ta 40 kenan da yin aure. Ban taɓa yin bacci mai daɗi ba irin na jiya. Kuma dole ne in ƙara maka godiya, na gode, na gode, Allah ya saka maka da alheri.
Amin. Haba Malam Zelani, yadda kake taimakawa ɗan Ladi da dafa'i da addu'o'i. Ai wannan mu babu abin da za mu ce maka sai godiyar Allah.
To ba gashi nan ba, dafa'in yayi amfani ba, kuma ni ma kai na yayi amfani ni saboda irin wannan abun alherin da kai mun. Ni ma nake so in ma sakayya. Idan ka ga cewa za ka iya auren ƴata Shafa'atu, zan baka ita.
Malam, Shafa'atin da na sani wannan ƴar ƙanƙanuwar yarinyar dai?
A Shafa'atin? Wace ƙarama? Yarinyar bari idan ta riga ta girma ta isa aure?
To yanzu fi sabilillahi Malam Zelani, tsofai tsofai da ni haka, shikenan sai zo a haɗa ni da yarinyar aure ta. Ya zan yi da ita?
Hawa ma Sa'idu, ina tsufan yake? Ras fa kake, ka dube ka gani. Ai namiji baya tsufa, mace ce take tsufa. Ka gane ko?
Iko sai Allah, Allah malam.
Allah kuwa. Ai mace ce take tsufa, amma shi namiji ba tsufa. Kuma ai matarka ce ta tsufa. Shi ne kake ganin kamar kai ma ka tsufa. Ai kai ba tsufa kai ba.
Kai tsaya tukunna Malam Zelani. Allah yanzu Allah da saurana kenan ko? Ka tabbata ras nake?
A Ma Saidu, ai ras kake.
Tsaya malam. Wani hanzari ba gudu ba. Yanzu kana ganin wannan yarinyar za ta yi da a yi mata wannan karen tsaya? Fi sabilillahi. Yadda nake ɗin nan kawai a shi a ɗauki tsoho a ce shi ne za a bata kuma ta yadda ta amince.
Ka san Allah yadda ka nake nema da izininka. Amma in ba dan ba ina neman yadda ka da izininka ba, da sai dai kawai ka ganta an kawo ta gidanka. Kuma ka sani ni a gidana sai abin da na ce, ba sa bin umarnin da abin da ba zan ce ban ce ba. Dole ni suke bin umarni na akan duk abin da nake so. Eh.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Eh, an yi an gama.
Yawwa.
Ai ba za a yi irin ma'aiki ba.
Alhamdulillah.
Na gode wa Allah.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. To sai na saurare ku.
To shikenan.
Eh, Madalla, Na gode.
Shikenan. Madalla. Ni ne da godiya. Mu ne muke da godiya.
Allah
Mutumin da ya zama cewa karfa min asiri ko ka bani ko ka sa ni a gida kyauta ba ko ɗari ba.
Ba komai wallahi.
Eh.
Ba komai.
Ai ni ne da godiya.
Komai. Allah ya rufa To.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Wannan tsufan da kake gani wallahi ba haka.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Baby.
Lamarin zo mu zauna ne, sha'anin zo mu saba ne.
Baby, gaskiya na lura Zainab tana kula min da kai sosai. Tun daga shi har feeding ɗinka abinci take yi a baki? To kaga, ni ma bari na feeding ɗinka sai ka zama ɗan gata sosai. Ummu Salama, ina za ki je muna breakfast? Ke ma ki zo ki feeding baby mana.
Fatsima! Fatsima! Fatsimatu!
Na'am.
Haba!
Malam.
Na'am.
Ni gani ne kana ta wani kaman ma rawa kake yi.
Yoron ma ba sai ne ba.
Sai ka ce wanda aka yi wa albashir da kujerar maka?
Wayyo, wannan ai kaman ma hakan ne. Sai da kin san shi alheri ba a bayyana shi sai ya tabbata.
Masha Allah. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Ki tai. Eh, wallahi tallahi. To kaji.
Baby. Amma dai yau ne za ka koya min driving ɗin ko?
Ya ba matsala. Dan yau kike so mun fita ba sai na fara koya miki ba?
Ni yau nake so.
To shikenan. Yau zan fara koya miki.
To shikenan. Anta amarya sannu.
Umma Salama, baki ji ana gaida ke ba ne?
Yanzu dai na ji kayi magana.
To shikenan. Za mu fita. Kin san auren nan na yi shi ne ba shiri gaba ɗaya. Kuma ga Zainab an kawo ta babu kayan girki da 'yan kayayyakinta. Saboda haka za mu fita mu ɗan yi siyayya. In ya so an jima za mu dawo. Idan Nadiya ta fito, ki ce mata mun fita. Baby, mu je?
Wani kan Ummu Salama me ke damun ki ne? Lafiya? Dan na ga tun da baby ya auri Zainab gaba ɗaya kin canza. Na kasa fahimtar komai. A da fa ke ce kike min wa'azi. Kina min faɗa cewa abubuwan da nake yi ba daidai ba ne, bai dace ba in gyara. Amma kuma yanzu gabaki ɗaya ke ce kika canza. Shin ina Ummu Salaman da na sani da?
Dama can ina da kishin. Kawai danniya nake yi saboda na san wanda zan aura yana da mata, ba ni kaɗai ce fara ba. Wallahi Nadiya, na yi duk abin da zan yi domin in ga na manta da abin da ya faru. Amma na kasa, musamman ma da na gani cewa abin yana so ya zamanto gayya. Ki duba fa abin da ta yi mana ɗazu a dining. Abinci fa take bashi a baki a gabanmu.
To menene idan ta ba baby abinci a baki? Ai ni ban ga komai ba a ciki. Kar fa ki manta mijinta ne ita ma. So babu wani abu a ciki in ta bashi abinci a baki.
Mu ma ai mijinmu ne. Wa take so ta tabbatar da cewa mijinta ne a cikinmu?
Ummu Salama, look. Abin da ya fiye miki yanzu shine ki yarda da cewa Zainab matar mijinmu ne. Shine kaɗai hanyar da za ki sama ma kanki lafiya.
Yanzu ke babu ruwanki akan wannan al'amarin kenan?
Akwai fa, akwai abin da ya dame ni. Don gaskiya auren nan na Zainab da Baby ya kwata-kwata ta daina aikin komai. Kin ga kuma ni wannan aikin shine kaɗai matsalata. Idan ko har Zainab ba za ta ci gaba da aiki a cikin gidan nan ba na cutu. Kuma ya zama dole in ɗauko wata 'yar aikin.
Shi ne kaɗai abin da ya dame ki?
Mhm. What else?
So, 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 so.
Ce ba daɗi.
Lamarin zo mu zauna ne, sha'anin zo mu saba ne, zo mu zauna, zo mu saba.
Zo mu saba, zo mu zauna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaihi salam. Sannu da zuwa.
Nadiya na ciki? Da Allah ki je ki kirawo min ita.
La, Hajiya. Nawa ce a gidan namu?
Na gaji.
Ba gajiya.
Sannu?
Yawwa sannu. Sannu da zuwa.
Yawwa. Kin ga, wai na ce wa yarinyar nan ta je ta kirawo min Nadiya. Shine ta ƙyale ni ta yi banza da ni ta tashi ta yi tafiyar ta.
Hajiya, ai kin ci sa'a ma da bata miki rashin kunya ba.
Rashin kunya kuma? Saboda me?
Saboda tana ganin kan ɗaya yanzu ita ma matar gidan ne.
Ban gane me kike nufi ba, kan ku ɗaya.
Eh Hajiya. Aliyu ya auro ta, ita ma matar gidan ne yanzu.
What?
Mom.
Nadia, you are very stupid. Wai ke wace irin shashashen yarinya ce?
Ba Dadi ya hana ki min baɗa ba shine zaki shigo kina min tsawa?
Nadia, wai ke me yasa ki kwata-kwata baki san ciwon kanki ba? Wai me ke damun ki ne? Wai ke yaushe zaki hankali ne? Yanzu yaron nan bai san abin da zai miki ba ya karo miki kishi kuma ya rasa ma wanda ma zai aura a duk duniyar nan sai yar aikin ki?
To ai ko ni ma ban san da auren ba sai bayan an yi auren. Kuma menene ma amfanin in faɗa miki tunda ba murna za ku taya shi ba?
Nadia, anya kanki ɗaya kuwa? Ya na ga kina acting ne kamar babu abin da ke faruwa, like nothing is wrong. Nadia, yanzu ya auro miki yar aikin ki kice baki damu ba?
Ai ni ya ma rage min wata ɗawainiya ne. Saboda ni gaskiya bana so kullum ya dinga shigowa yana damuna yana hana ni kallon series ɗina.
Nadia, yaron nan ba ajin kuɗi ba. Kin fi class ɗinsa. Kina da gata a gidan ubanki da kuɗin ubanki. Ilimin ku ba ɗaya ba. Kin fi yaron nan ilimi. Amma kika nace wai ki a duniyar Allah nan sai kin aure shi. Kin nace wa yaron nan, to make matter worse, ya rasa me zai a duniya sai ya auro miki yar aikin ki. This is the worst thing that can ever happen to someone.
Mom, relax. Please relax. Why are you always taking things so serious? Besides, an ce ya auri fa mata huɗu a musulunci ko?
Eh, na san da haka, amma ai ba wajibi ba ne. It's a matter of choice.
To Mom, Aliyu choose to marry more than one wife.
Yanzu Nadia, ke ba kya jin kunya a ce mijinki ya auro yar aikinki?
To menene abin kunya a ciki? Ai gwara ita ma na santa.
Nadia, shut up. And for the Aliyu, zai dawo ya same ni a gidan nan.
To, za ki zauna ki jira shi, me za ki mishi in ya dawo?
Just watch me.
Wow. Aha.
A'a.
Kai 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 kai.
Malam. Ikon Allah. Yau wannan kwalliya haka malam kamar wanda zai je masallacin Idi.
Ba ɗaya. Alƙawarin da Malam Zailani ya min ne shine zan je ya sada ni da shi.
To wai ni malam ana ta alheri alheri alheri. To ni ka sanar da ni alkhairin nan mana. Malam alkhairi fa kace ba fa sharri ba.
Allah sarki, me yake ci na baka yana zuba. Ai in ya tabbata za ki sani, ke dai kawai ki ci gaba da yi min addu'a.
Allah ya ji shi mu alkhairi.
Amin. Ɗauko mu tare da ɗan feffesa da Allah.
Turare malam.
Eh, ah.
Anya malam.
Ba wani, kar ki ji komai. Haba. Fatimatu. Fatimatu Zahara. Yawwa. Ko ba dai yawwa.
Dai turare ne ba shi.
Kai da Allah sarki.
Turaren na ma ya ɗan kusa ƙare. Ko kina fesawa ne in bana nan? Kina fesa shi ko?
Kai dai fesa turare malam.
Sai na dawo.
Allah ba da sa'a malam.
Amin.
A da lafiya.
Yawwa.
Allah kiyaye.
Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Lafiya lau? Ina gajiya? Oh, ruwa ne aka kawo? Madalla. Kai. Kamar kin san dama ina jin ƙishirwa. To, Allah ya miki albarka, Shafa'atu. Na gode ƙwarai wallahi. Alhamdulillah. Ah, ina fatan dai mahaifinki ya miki bayanin komai da komai ko? Saboda haka ba wani matsantawa da aka yi miki. Kin yadda kin amince da yardarki.
Ai ni kullum mai biyayya ce. Don haka duk abin da mahaifina ya ce na so, shi zan bi.
Yanzu ke ma kin amince kenan. Alhamdulillah. Kai, Shafa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kin yadda da kin amince. To na gode. Yanzu Allah ke ce kika zama haka ranka ɗaiɗiya da ke. Allah na gode maka. Eh, Allah na gode maka da ka bani wannan zabgegiyar budurwa haka ta amince za ta aure ni. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Allah mai bayarwa mai kyauta. Na gode. Shafa'atu na ɗan ɗago 'yar fuskar take ma in gani. Ayyo Allah na.
Wai ba kin ce ɗan Ladi ƙarfe 5 yake dawowa ba?
Eh mommy, sai 5 yake dawowa.
To ya na ga almost 6 o'clock yanzu bai dawo ba.
Eh to, maybe ya tsaya yin wani abu ne, ko in kira miki shi a waya.
No need.
Yawwa, gashi ma ya dawo.
Hajiya, yau ke ce a gidan namu? Na yini Hajiya?
Ba na buƙatar gaisuwarka don ba abin da ya kawo ni gidan nan kenan ba.
Hajiya, wani abin ne kuma ya sake faruwa?
Au, tambaya ta kake? Baka ma san abin da ke faruwa ba? Yanzu ɗan Ladi, sabida rashin mutunci, wai aure ka sake? Kuma ka rasa wacce za ka aura sai 'yar aikin Nadiya? Wacce Nadiya ta ɗauka da hannunta?
To, ni wallahi Hajiya na bayar ma wani abu ne ya faru. Yanzu Hajiya akan wannan kike tada jijiyoyin wuya haka? Haba Hajiya, haba Hajiya. Sai ka ce wanda ya saɓa wa shari'a? Haba Hajiya.
Au, haka ma za ka ce? Yanzu abin da kai ya dace kenan? Haba ɗan Ladi, ai ana barin halak dan kunya. Kai shi kenan da zarar ka ga mace sai ka aura? Sai an yi magana ka ce kana raya sunnan manzo? Fi sabilillah, kai yanzu na a cikin sunnonin iya sunnonin da ka sani kenan? Haba mana ɗan Ladi.
To ni fa Hajiya, in dai ba zumunci ka zo sadawa ba, to gaskiya zan tashi in shiga daga ciki.
To kafin ka shiga ciki, bari in ja maka kunne. Kaga gidan nan? Gidan zaman mace ɗaya ne. Ko a tsarinsa da yadda aka gina shi akan mace ɗaya ne, which is Nadia. Kaga wa'annan kwashi-kwaran naka da ka auro, to wallahi sai dai ka nema musu wani wajen ka kai su. Bari ka ji, ban lamunta ba kuma ban amince ba. Ni ban ce ka saki matanka ba. Tunda sunnar manzo za ka raya, ni ba zan ce maka ka sake su ba. Amma ka kwashe su gabaki ɗinsu ka kama musu wani gidan. Idan kuma ba haka ba, zan sanar da mahaifinta mu ɗau mataki a kanka. Tunda kai ba ɗan halak ba ne.
A'a. Hajiya, abin kuma har da zagi.
Ai kai baka isa in zage ka ba. Baka isa ba. You are not up to that standard zan tsaya ina bata yawun bakina da kai. Sa'ar ka ɗaya. Nadia lusara ce bata san ma me ke mata ciwo ba. Kawai gudun bacin ranta ya sa muka baka kana abin da kaga dama. Ke kuma Nadia, albasa bata halin ruwanta ba, ina takaici a ce yadda na haifa bata gaji halina ba.
Bye, Mom.
Shut up!
So, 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 so.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren Namoda kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah, kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babbar reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya cuta kuma ya yi maganinta. Albishirinku al'umma, muna masu sanar da ku cewa Shahararren kamfanin nan naku wato ɗoɗar Manpower Herbal Medicine Service ya fito muku da sabon magani kamar yadda ya saba mai taken ɗoɗar Natural. Magani ne da yake taimakawa ma'aurata. Kuma yana aiki ne akan abubuwa guda uku. Yana aiki ne akan anti-cancer, antibacterial da kuma anti-infection. Aikin da yake yi a ɓangaren maza dai shine maganin fitar da farin ruwa a gaba, da ƙarancin maniyyi, fitar da mataccen maniyyi da kuma saurin inzali a yayin saduwa. Yana farfado da ƙarancin sha'awa da ƙurajen gaba, yana kuma maganin ƙaiƙayin jiki, yana maganin tari da mura, kumburin maraina, fitar da jini yayin fitsari da sauransu. A ɓangaren mata kuma yana yi musu aiki akan jin zafi yayin saduwa da fitar da farin ruwa a gaba, kurajen gaba, warin gaba, ɗaukewar sha'awa, ciwon mara mai tsanani yayin al'ada, yana magance rashin haihuwa, fibroid wato ƙarin mahaifa wanda yake hana ɗaukar ciki. Wannan magani yana ɗauke da na basir ɗinsa daban, kamar basir mai sa kumburin ciki, ɗaurewar ciki, fitar baya, kasala, yawan hutu, zazzagowar dubura, atini ko kashin jini. Ya fito da mata nasu maganin mai suna Share Hawayen. An yi shi ne domin mata kawai. Ana samun sa ne a Gwammaja ko Kurmi da duka Islamic chemist mafi kusa, ko kuma a wurin dillalanmu da ke kasuwar Sabon Gari a shago mai lamba 191K layin Sabon Gari Market, shagon Ɗan Ancau. Adireshinmu da ke Nasarawa, kwana 4 Kefo Karamci Islamic Medicine, daidai bus stop kwana 4. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka: 07030504019 ko kuma 08145731644 ko kuma 08061124399.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya, Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
So, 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 so.
Ummu Salama, ba ki gani ba ne ba har na zo na wuce, amma ko ki ɗaga kai ki kalle ni?
Ba ni da abin da zan ce maka ne, shi yasa na yi shiru.
Haba Ummu Salama, ya kishi yake nema ya rufe miki ido har ki watsi da ɗumbin ilimin da ya bani sha'awar kasancewa tare da ke. Kuma na zata ma idan zan samu dukkan wani ƙalubale ba zan samu daga gurin ki ba, face daga gurin Nadiya. Amma sai ga shi ke Ummu Salama ta gurin ki nake samun dukkan wannan ƙalubalen.
Ba ka da wata kalma da za ka yi amfani da shi ka rarrashe ni bayan ka je ka gama sharholiyarka da Zainab.
Sharholiya fa kika ce?
Haka nake ji a cikin raina. Kuma bari ka ji in faɗa maka. Ka min abin da har in mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Kina nufin auren da na ƙara ne ko kuma wani abu ne daban?
Idan za ka yi aure, ka je ka auri wata a waje mana. Amma sai 'yar aikinmu?
Ka je ka auro mana ita? Babu sanarwa, babu notice? Ai ana barin halal don kunya. To ka sani, ka je ka yi aure, mun ji. Babu yadda muka iya. Kuma ni dai bana goyon bayan wannan auren naka. Kuma ka sani babu wani alheri tsakanin aurenka da Zainab. Domin Zainab sai ta tarwasa gidanka, ka ji na faɗa maka.
Haba Ummu Salama. Ya za ki ce haka?
Dole in ce haka, tunda na ga take-takenta. Kuma idan kai soyayya ta rufe maka ido, baka gani ba, ba zan ce sai ka gani ba. Amma nan zuwa gaba za ka gane abin da nake faɗa maka. Ka manta irin wahalar da na sha kafin na daidaita gidanka, kuma na daidaita zamana da Nadiya? Kuma ka manta irin wahalar da na sha kafin nan iyayen Nadiya suka yadda zamana da 'yarsu a gidanka? Sai da komai ya daidaita yanzu za ka je ka tsokulo mana wani dalilin rashin kwanciyar hankali a gidan nan? To Aliyu, ina so ka sani, duk yanda gidanka ya koma kai ka so. Kuma ina so in sake jaddada maka cewa auren Zainab babu alheri a cikinsa ko kaɗan.
Wai kina ta faman cewa babu alkhairi, babu alkhairi. To ya kika san ma babu alkhairi a cikinsa? To in ma babu alkhairin ne, kina nufin na sallame ta kenan?
A'a, ko kaɗan. Allah shi ya ce a yi aure, kuma ya ce idan zaman ya zo da tangarɗa a yi saki. Amma fa duk da ya ce a yi saki, baya farin ciki da yin sakin. Ni ba zan sa ka saki matarka ba. Amma ina so in tabbatar maka cewa zaman lafiya ya yi sallama da gidanka.
Zainab! Zainab! Zainab!
Na'am. Lafiya?
Dama wanki na ne ya taru. Kuma abin da ya sa na barki ban yi miki magana ba, na baki lokaci ne ki gama cin amarci. To kuma sun taru sun yi yawa har ga dai sunan da yawa tun da ba kya nan, shi yasa na bar su.
Au. Da ke a tunaninki amarci ne ya saka na daina aiki a gidan nan? To ai ba a amarci ba ne ya saka na daina aiki a gidan nan. Baby ne ya ce in daina yin aiki kwata-kwata. Saboda ni ma yanzu matar gidan ce kamar ke.
Zainab. Ke ma bebin kike ce masa?
Ha. To ai shi ma baby yake kira.
Dakata. That's none of my business. That's your cup of tea. Yanzu kina nufin ba za ki yi min wankin ba?
A. Ai na gaya miki yanzu fa ni fa ba 'yar aikin ki bace. Yanzu ni abokiyar zaman ki ce.
Ok, shi wanda ya ajiye ki zai zo ya yi min wankin. Baby.
Nadiya. Ki yi haƙuri ba fito mun yi breakfast tare ba. Yau a ɗaki ne breakfast.
Ba matsala.
Okay? Zan gashi ku tare.
Dama ina so in yi magana da kai ne.
Ina jin ki. Allah ya sa da lafiya.
Zainab ta sanar da ni cewa kwata-kwata ta daina aikin da ta saba yi a cikin gidan nan. Kuma kana da sanin cewa a sharuɗin zamana da kai har da 'yar aiki ko?
Haka ne.
Don haka ina so in nemo 'yar aiki da kaina da hannuna kamar yacce na nemo Zainab.
To shi kenan. In dai don wannan ne, babu matsala.
Gaskiya ban yarda ba, ban lamunta a kawo wata 'yar aiki gidan nan ba.
Abu na biyu kuma, tun da ka hana Zainab yi min aiki, kai za ka kwashe wannan wankin ka yi su da kanka.
Nadiya, Ni ne zan miki wanki?
Mhm. Ai an ce sunna ne miji ya riƙa taya matansa aiki ko?
Amma dai ban da wanki ko? Kin ga Nadiya, ki haƙuri. In dai dan maganar aiki ne, na baki dama yau yau ɗin nan ki je ki nemi aiki, ni kuma zan ɗauke ta aiki.
Gaskiya ban lamanta ba, kuma ban amince a sake shigo da wata 'yar aiki gidan nan ba.
Me kike nufi?
Abin da Zainab ta mana a gidan nan na aure mana miji bai zama miki ishara ba? Za ki kara cewa a kawo mana wata 'yar aiki? Gaskiya idan za a kara kawo wata 'yar aiki gidan nan, ni zamana a gidan nan ya ƙare.
That's none of my business.
It's alright. Ni zan fita.
Sai ka dawo.
Ba zan taɓa mantawa da ke ba, domin ke ce mace ta farko.
Na dace da ke, kin dace da ni. Ki buɗe idonki, ki fuskanci masoyinki na gaske wanda baki da kamar shi a duk duniya.
Ina son ki bar min Aminin layi na har abada. Ni kuma duk yanda zan yi, zan yi ƙoƙari domin ki zama mata a cikin gidan nan.
Ina yarinya, me zan yi da tsoho?
Banda kaddara, me abban ba zai yi da ke?
Aminullah.
Saboda ƙaunar da nake maka a cikin jinin jikina take.
Ni ba na so in zama sanadiyan ɓatawanki da mahaifinki. Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka.
Ba zan iya ba.
Aminullah.
Ya kamata kiwo kanki adalci, ki yi min adalci, sannan kiwo yar uwarki adalci.
Soyayyar karar kanta bata san adalci ba.
Tsaikonsa ya kai kara, tsaikonsa ya kai magana, tsaikonsa ya kai duk abin da yake so. Aminullah.
Wannan yar fa da za a aura, yarki ce.
Wallahi ba 'yata bace, 'yata ai ba za ta auri mijina ba.
To ai mana ce da wannan.
Wallahi dan ubanta yanzu nan za ta bar gidan.
Ko kuma ke ki bar gidan ba?
Ni?
Aminullah.
Na ji ko amaryata?
Kana fa jawo min tsangwama da tsana a cikin wannan gidan.
Ba fa wani abu ke damun su, wallahi kishi ne.
Saboda me?
Saboda kaddarar rayuwa.
Irin wannan soyayyen da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne.
Babu alkhairi a tattare da kai ko misƙala zarata. A'a Alhaji, ya isa.
Ka buɗe idanunka ka ga haske.
Masu ganin bayan su kuwa cacin da suke bugawa irin gambala ce, wato ta dutse da kuma dutsen wuta. Aminullah.
Yara ne irin 'ya'yan masu kuɗin nan wanda duk abin da suka nema a gida ana yi musu.
Karki yadda mu bawa masoya kunya a idon duniya, sai da so ake yin rayuwa kuma sai da shi ake farin ciki.
Kuma na san cewa a gare ni kai kololuwa ne a duniyar ƙaunata.
Shiri ne wanda kuka kalli zango na ɗaya yadda aka sha turka-turka domin ganin cewar sai an kai shi kasa, kuma Allah kaɗai shi zai yi masa. Aminullah.
Abba aure zai ƙara. Saboda sai kin haƙura da Aminullah zan samu damar ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Mutuwa ta tazo.
Ashe kai ɗan tsintuwa ne ma.
Za mu kai kama inda ba za ka taɓa dawowa ba.
Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos.
Kai lafiya?
Aminullah.
Menene tsakaninka da Azima?
Alaƙar da ke tsakanina da Azima ta yanke.
Sadaki kawai nake so.
Na riga da na haramta kaina soyayya da kuma aure a wannan duniyar.
Aminullah.
Billahi azimu maganan auren nan na shirye.
Ai da ka auri wannan yarinya Abba kun da ka auri mata uku.
Ke laifin me ne miki Azima? Wannan mugun fata ne ai. Yarinya karama da ke me zaki da tsoho? Ba sai ni ba.
Aminullah. Wanda ya ba da umarni Usman Adam.
Dan Allah baba, menene asali na?
Duk mutumin da ya zama mutumin kirki to mutanen banza za su kalubalance shi. Duk mutumin da ya zama mutumin banza, mutanen kirki za su kalubalance shi. Kowaye kai ba za ka huta ba.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna wato Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai ci gaba da zuwa muku. Aminullah.
Domin ke ce mace ta farko da kika sani a cikin tashin hankali da rudani, kuma ni kaina ban san yaushe zan fita daga cikinsa ba.
Wannan shirin zai fara zuwa ne 1 ga watan Nuwamba shekarar 2022. Aminullah.